Ilaihi min zati wa itrati ba ilaihi min itrati. To kun ga nan masu shigo, sai ka fifita 'ya'yan annabi son su akan 'ya'yanka. Wannan annabi ya cancanta mu masa haka ga wanda ya san mai ya samu saboda annabi. Abinda nake fin ƙoƙarin tuna wa mutane idan mun zo tattauna al'amarin 'ya'yan annabi shine me ka samu sama saboda annabin da har Allah yake ce maka sakamakon wannan abin da ka samu din ka so jikokinsa ko zuriyarsa. Ya kamata ka fara tunanin wai ma me ka samu saboda annabi. Yanzu kowa da hankalinsa ya zo gun, dan Allah kun iyakance iya baiwar da kuka samu dan annabi? Mu kaɗai za a ce ta, ko ba haka ba ne? Mu kaɗai ne muka zo a ƙarshe za mu shaida na farko. Annabawan dukkan mu za mu ba su shaida saboda wa? Saboda annabi Muhammad. To sai da Fatima, jama'a, yar annabi ce, sahabiyar annabi ce, kun ji? Kuma hadimar annabi ce. A yar annabi dai kun ji ba ku da kokonto ko? Yar Nana Khadija ce. Nana Khadija ana manta wilayarta. Nakan faɗa kuma in ce za a ce wani ai musulmi ne ko? Ai ga an ce kai musulmi ne, dan cikin musulunci ne. To ita Nana Khadija goya musulunci ta a baya ta mishi bambu ko? Yawwa, Allah saka musu da alkhairi. To in an ce na Fatima sahabiyar annabi ce, me kuma ake so a ce? Shine abin da Alhafiz bin Hajar ya ajiye a matsayin ta'arifin sahabi ko? Wa man laqiya nabiyya wa amana bihi wa mata ala dhalik. Sai da Fatima ta cika wannan ko bata cika ba? Sai an ce khadimar annabi ko? Ka je ka ɗauki tarihin na Fatimatu Zahra bayan wafatin na Khadija, zaka ga yadda ake hidima. Wallahi da ta dinga hidim ran nan da ta yi wani abu da annabi ya dube ta sai da ce kai wannan umma abiha, babar babanta.
La ilaha illallah.
Saboda kulawa, ya auna kulawar da ta kai kulawa, ya ce wannan kulawar da irin ta uwa ce ga ɗanta. A nan ma Fatima ta wa kawai zarra. Eh, ta fi su sansa ko ta fi su hidima dukka. To menene sakamako? Ko ba za ka samu saida ba sai ka sami yardar 'ya'yanta ko? Allah ya ce da annabi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sai annabi ya ce to rida Fatima min ridaya wa bughdiha min bughdi ko? To sai Jibrilu gidan na Fatima, eh Allah yana gaishe ki, ya kike so a yi? Ta ce sharaɗi na shine ban san ɗana ɗaya ya shiga wuta ko masoyi na ɗaya ya shiga wuta. Aka ce an buga stamfi wannan, an buga guduma gam, ya shiga cikin doka ko ba ga wani. Sai aka koma gurin annabi ya ce to yanzu na yarda. Duk girman Allah da buwayarsa yau ya tsuguna ko ya tashi ya tattaro kansa ya ce yana neman yardar halittarsa. Ya kamata kai tunani. Wai wala saufa yudika, zan taba ka, zan taba ka har sai ka yarda da ni mai baka.
La ilaha illallah.
Shi ba Allah a haƙƙinsa zai ba komai, ba ruwansa ko? Wa kullu ni'matin minhu fadlun wa kullu ni'matin minhu adlun. Ya zaba ya shirya, ya zaba ya batar, ba ruwansa. Ko da ruwansa? Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa lam yudlil wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Amma yana ce da annabi zan taba ka, wallahi sai ka yarda. Sharadin yardar kuma shine na Fadima ta ajiye ta ce ba ta san ɗanta ko ɗaya ya shiga wuta, haka ba ta san masoyinta ko ɗaya ya shiga wuta. Shine abin da kamar Alhafiz Ibn Hajar al-Haytham ya faɗa cikin Sawa'iqul Muhriqa, shafi na 96, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah sammaha Fatima li annahu fatamaha wa ahbabuha minan nar.
Allah ya sa mata Fatima ne dan zai yanke ta, zai katange ta ita kanta da duk mai santa daga wuta. Ya ummatu Muhammadin, me ake jira? Kawai ba a sama tasniya ba ko? A wani hadisin annabi cewa duk za ku shiga aljanna sai wanda ya ki, ko? Da ya ce duk za ku shiga aljanna, akwai wanda ya isa ya ce ba za a shiga ba? Tunda yayi tasniya ya ce sai wanda ya ki. Suka ce fa man ya ba ya Rasulullah, ya ce wanda ya bi ni shine zai shiga, wanda ya ki ni na shi. Amma akan na Fatima kawai cewa ya kaso ta, ba sharadi. In ka so ta, ka samu isma daga me? Daga wuta. Ba za ku ji wani hadisi mai tayar da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yadkhuluna aljannata hatta yu'minu. Wallahi ba za su shiga aljanna ba sai sun yi imani. Wala yu'minu, kuma ba za su yi imanin ba hatta yuhibbukum lillah, har sai sun so ku ku sharifai dan Allah, wali qarabatikum minni, da kuma kusancin ku da ni. Sai ce a tarjuna murada shafa'ati, ba su suna can in cece su ba. Wala tarjuha banu Abdul Muttalib. Su Banu Abdul Muttalib ba su neman ceto. Sai da haka in wa son Fatima alaihi salam yana daga cikin manyan manyan ibadu. An gane? San iyalin annabi muku gwari-gwari, to yadda ake neman kai sallah haka ake neman kaso su ko sama da haka. Ko? Wala Allah malamai su ta mun rigima ran nan na faɗa, wani ya kama rigima, na ce to ai kai ne baka san ma'aunin ba, kamata ya ka tambaye ni. Ko? Sallah haƙƙin waye? Ba haƙƙin Allah ba ne? Shi ko duk rigimar bawa tsakaninsa da Allah abu ne mai sauƙi. Ko ba haka ba ne? In ya ga dama sai ya yafe. Alladhina asrafu ala anfusihim ma Allah ya ce musu a gaya musu me? La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba. Amma kai ka san ko haƙƙin makocinka Allah bai zai yafe ba. Idan makocinka ya zama wani aiki ya maka sakamakonsa kaza ne baka biya shi ba, akwai wani kalan istighfari da zaka yi wa Allah ya yafe? To Allah ya aiko manzon Allah ya zo ya isar muku da sako, ko? Ya zama bashiru, ya zama naziru a cikin abu ɗaya, ko? Bashiru ne shi kuma me? Naziru. In ka biyo ta dama ka samu bishara, in ka biyo ta ɗaya damar ka samu nazara, ko ba haka ba ne? To idan annabi ya zo, kuntum ala shafa hufratin minan nari fa an qadhakum minha, kuka yantu aka ba ku kilina goge zunubi, ku kadai ɗin nan ƴaƴan gata almajiran manzon Allah, ku kadai aka ba mu kilina goge zunubi. In ka ce astaghfirullah alazim mallazi la ilaha illa hayy, a hadisin Tabarani an goge duk abin da kai ko ka gudu gun yaki, saboda kai almajirin waye? Kai almajirin annabi Muhammadu ne. A yan aji biyu ma in tuba ya kai tuba, ba goge shi ake ba, ba kuma yafe shi ake ba, irga zunuban ake a mai da su lada. Fa ulaika yubaddilullahu sayi'atihim. Ko ba Qur'ani nake ja ba? Wannan muka samu dan annabi. Bai kamata mu saka mana ba? A sai dai mutum dama shi aiki ne na masu rabo, ko ba haka ba ne? Sai haka muna son Fatima, muna son Fatima, ko ba dalili wallahi muna son ta, ko ba lada muna son ta. Kai wai ba ku san yar annabi ba ce? Yaya kuke ji tsakaninku da shugabanku? Ni ina ɗora ramzinta ne in cire annabi in sata, ko annabi nake so saboda ya min gata. Wannan yarsa ce, ko ba dalili ina san sa, ina san ta, ko ba sa. To ballantana san Ali Muhammadin ita ce a farko. Hubbu Ali Muhammadin yawman khairun min ibadati sana, haka annabi Muhammad ya ce. San iyalin annabi na wuni ya fi ibadar shekara ɗaya. An gaya muku wani hadisi, manzo Allah ce alzimu mawaddata na ahlul bait, Ku lazimci san mu ahalin gida, fa inna man laqiya Allah wa huwa yawadduna, wanda duk ya haɗu da Allah yana son mu, da halal jannata bi shafa'atina, zai shiga aljanna da ceton mu. Yace wallazi nafsi bi yadihi, na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, la yanfa'u abdun amaluhu illa bi ma'rifati haqqina. Aikin ka koya taɓa sama ba zai ma amfani ba sai ka ba da haƙƙin ahlul. Na ga wani hadisi da ya ɗaga hankali. Manzo Allah ya ce law anna rajulun safna bainar rukni wal maqami, da mutum ai wa za a kadami zai sa kadaminsa, diddigensa ɗaya a rukunu ɗaya a makamu. Rukunu da makamun nan ina ne? Ba Ka'aba ba ce? Sun masalla wa sama kenan, yi sallah a gaban Ka'aba ko yayi salatu dahar, yayi azumi saumu dahari, to zai shiga wuta idan laqiya Allah wa huwa mubghidun li ahli baiti. Istausu bi ahli baiti, ku tausasa wa ahlin gida, fa inni ukhasibukum anhum yawm al-qiyamah, zan yi musayya da ku akan su. Kun san dama shi mutum mun mayan jayayya ne, har Allah ma yana masa ko shi sa Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala wa tukallimuna wa tashhadu. Yawwa, annabi ya ce faman ukhasimahu, duk wanda ne wannan musayyar da shi da halan nara, wallahi sai ya shiga wuta. In kana son ka shiga aljanna cikin lami lafiya, kawai shiga tawagar iyalan manzan Allah, saboda akwai sharaɗi biyu ko almar'u da kuma man tashabbaha bi qaumin. Akwai mai kwankwantan sayyida sayyidatu nisa'i ahlil janna ce. Ka san mai waƙa ya ce shugabar mata ko sai ce a'a shugabar kowa ce. Ya kai ta rigima ran nan kawai sai ga ni a gaban shi, sai na ce ai ko shi da ya faɗi kun san me yake nufi? Sai aka ce a'a. Na ce ai in ka ji ya ce maka shugabar mata, to nan sai da nisa'il alami na kenan. Hadisi ne ko ba hadisi ba ne? Na ce in kuka ji kuma ya canza giya ya ce a'a shugabar ku, nan kuma ruhin Annabi Muhammadu ne.
La ilaha illallah. Allah ya kara wa manzo Allah. Haka yake.
Wallahi shi kansa da muka haɗu zai da ce wai kai ko mutum ya yi jazaba sai na ce to ai abin da ba za ka ce da Fatima ta hau ba, kawai ka ce mata Allah. Amma ko ina ita ce. Ko sama ta tsaya cak, ruhin Annabi ya riƙe ta, kaci albarkar Fatima. Allah ba mu albarka.
Amin.
Shi zane wasu baitoci. Ga Sharif, ina son ya ba abin da za ku ga jidin na kewaye shi. Sharif yana da lahza na ba da tarihi, ko ba haka ba ne? Idan inda muka ɗauki minti 10 a hannun shi, 12 za mu sami tarihai masu yawa, ko ba haka ba ne? Daga kada a yanke, za mu ba mu Sharif. Amma abin da nake, ai ba zan yi ta yi naki.
Gaskiya
Abin da nake cewa, aya bintu khairul khalqi inni uhibbuki bisirriki ya zahra'u fanzur li haliya aqaftu bi babiki ya batulu fa innani shugibtu bi hubbin fawqa man zaqu bayniya. Na'am, inna man ya'tiki laysa bi mukhsalin ولكن من السعداء أهل زواني أنا إمت ورب البيت فيك وآلك بفمك أرجو أن أفوز بقوليا.
Subhanallah.
فقل يا بني هاجلست فإنني رضيت بقول قل فقولك قوليا ضمنت لك الحب الذي فيك مصرخ فسر فاعلا أمر فعالك في الدنيا. جرى الدمع من عيني من حب بضعة وروح لخير الخلق يا صاحي خذ لي يا صاحي خذ نسه وقم في بتول من أحبائها حبا وقل لا أبالي.
Imana.
وقل لا أبالي من كلامي فإنني أرجي شفاعة عب هذا مآليا أرجي أكون غدا على خلف سيدا وأبياتها تجري كما إن بفمها.
Subhanallah.
Allah ya ba mu albarka.
Amin.
Na saka muku da kai. Yanzu saura Sharif, kai mai gabatarwa ko huta za ka yi? In ba shi kawai ya dora, in kuma za ka zo ka ce wani abu. Ni dai Allah ya kaddara saduwar mu da ku a ranar ɗaukar garawa.
Nana Fatima.
Kawai ka amsa mata ka rabu da kowa ko?
Mana.
Kai haka. To in kai haka kawai ka jira ka mutu. Ni nan ne kawai fa jira nake in mutu. Yayin na son na Fadima a duniya ka ce ba zan tashi dan aljanna a lahira ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.